Media.
Saboda ni ka gani daga ni sai mutum ɗaya, ba haka zan yi ba. Na roƙe ka Allah, ba na hasken da zan yabo ga ɗa abin ƙauna Muhammadu shugaba. Abin so, abin ƙauna, a gan shi abin yabo a kowane hali, ni ba zan bar yabonsa ba. Yabo na taska ce da ke baiwa mai rabo, ba kowa ake baiwan ga haske shi ba. Dukan zuciyar da ta ƙeƙashe in ana yabo ga ɗaha tana yin ƙaburi ta fargaba. Idan ku ta dace in ta samu ana yabo, tana da ɗamurna ta yi ta so ai ta ci gaba. Muhammadu shi ne wanda in ka tsaya yabansa nan duniya kullum kake da ci gaba. Bale lahira wannan ka ce min gidanku ne, domin za ku da ƙahe Muhammadu shugaba. Ina son faɗar baiwar gashin kan mijinta ba, don Allah a saurara domin in wuce gaba. Idan na ji ana surutu ba na yi batunsa ba, don ni ba na kokwanton halartar mijinta ba. A guna akwai kunya a ce min yana guri, ni ko in yi surutu in dai ba yabansa ba. Idan na faɗa alkhairin gashin kan mijinta ba, kwasan duniya ba samu gashi irinsa ba. Gashi ne zama na ado, sannan gashi magani mai warkar da cuta wacce ba san irinta ba. Gashin kansa na sheki da kyalli da walwala, ga tsananin baki ga kyau a gashin mijinta ba. Gashin kansa in ka jiƙa ka sha in kana yin ciwon ciki yanzu ka warke baka daɗa jinsa ba. Idan mace na yin naƙuda in ta jiƙa ta sha tana haifa ɗanta lafiya babu fargaba. Gashin kansa in ka rataya shi cikin jiki ta kuɓa da masu ba za su soki jikinka ba. Ko da an ruwan kibiya da mashi da tsitaka a yaƙi su sauka ba za su soki jikinka ba. Ko da an ruwan darma da kwal in ka rataya ka tserewa ƙuna ba za ta shafi jikinka ba. Da kuma za ka san gashin ka samu ka rataya aljanye nufin cutar ka ba zai iya yin ta ba. Da kuma za ka sa gashin ka je gun azalimi ko da ya nufin cutar ka ba zai iya yin ta ba. Da kuma za ka ɗau gashin ka kwalli a idaniya idan in yana ciwo ba zai iya ɗaninsa ba. Da kuma za ka ɗau gashin ka ɗora a dukiya don neman kasan ciniki ba ka rasa yinsa ba. Kai gashin Muhammadu in ka nemi tabariki akan komai Allah ba zai ƙi baka ba. Mai ƙin ɗahada ya san abin da yake ciki da sai ya burin samsam ina ba a yi shi ba. Amma nan da Allah ya turo mar mala'iku zancen da nake yi mar ba zai ƙi ganinsa ba. Baiwa ‘yar kaɗan na faɗa ta gashin mijinta ba, dan ba za ta ƙirgu a gun magaji dukanta ba. Zan koma batun hannunsa amma ku ji ni dan ku ƙara daɗin ƙauna ga Ahmadu shugaba. Hannun nan na manzo girgije ne na magani, idan dai ya ɗora ma cuta ba ta ci gaba. A sannan take soyewa ta warke ta bar jiki, ka san lafiya tamkar baka taɓa yin ta ba. Ya ɗora shi kan ƙirjinsa biyu da an kace aljan ya taɓa shi yana ta cuta tana gaba. Yaron ya yi aman aljan ɗin a fili ana gani, tun daga lokacin aljan bai sake matsarsa ba. Aman sai ka ce jemage hakan nan ya fidda shi ya rinka gudu don kar ya dubi mijinta ba. Da hannun ya kari ice, icen sai ya zamta takobi ya bayar aka yaƙi Muhammadu shugaba. Da hannun ya shafi abinci sai da mutum 1000 suka ƙoshi in ka gani kamar ba su ci shi ba. Ta hannun ya fidda ruwa ya shahar da runduna dubun nan ina hannun da ya yi na shugaba. Da hannun ya danƙi ƙasa ya watsa wa runduna, ƙasar ce ta tasbihi a hannun mijinta ba. Dukkan kafirin da ya je ƙasar ta shige cikin ido baki har da maƙogwaro har zuwa gaba. Ina ma a ce ni ne ƙasar nan da Mustapha ya watsa ta kan makiya ta aiki ga shugaba.
Da hannun ya shafi jikin hantsar tsohuwar akuya, hantsar ta ɓuɓɓuga saboda shafar mijinta ba. Ya tatsa ya share da mutane, ina da ni cikin jama'ar da ta sha ta tsargun mijinta ba. Ina ma a ce ni ne hantsar nan ga mita ba ya shafa ta bubbuga dan biyayyar mijinta ba. Ina ma ni ne nonon ya sha nan ɗan fare manne jiki na in rabuwa da mijinta ba. In zamto tutur a jikinsa ba na rabo da shi, shi zai daɗaɗa min in zamo ba ni fargaba. Alhamdulillah, assalatu wassalamu ala.
Allah ya saka.